Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta saka ladan dala wato 60,000 ga duk wanda ya kama ko ya kashe wato sojan Amurka. Haka zalika, a ƙasar Jamhuriyar Musuluncin da za ku ji cewa Majalisar Iran ta amince da ƙudurin daƙile tasirin ƙasashen waje a cikin ƙasar. Haka zalika, tsohon shugaban Iran Hatami ya goyi bayan wato yarjejeniyar ƙasar da Amurka. Iran ta buƙaci Qatar ta bari ta bincika wato ɓacewar direbobin jiragenta wato guda uku. Masu saurare, ku gyara zama domin jin waɗannan rahotannin labarai da muke tafa da ma wasu kan abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Iran ta ba da ladan wato dala 60,000 ga duk wanda ya kashe ko ya kama sojan Amurka. Babban kwamandan sojin Iran Amir Hatami ya sanar da cewa ƙasar za ta baiwa duk macen da ta kashe wato ko ta kama sojan Amurka sannan ta miƙa shi ga hukuma ladan dala 60,000. Hatami ya ce ga maza kuwa za su samu ladan dala wato 30,000 idan suka yi hakan, wanda ya ce ya yi daidai da biliyan 5 na toman. Ya bayyana hakan ne yayin wani taro da aka gudanar domin wato bikin ranar 'yan jarida. Ya kuma ƙara da cewa za a sayi makamin duk wanda ya yi nasarar kashe sojan Amurka wato da ninkin biyu na wato kuɗinsa, sannan a bashi sabon makami. Haka zalika ya ce za a ajiye makamin a wani gidan tarihi da aka tanada domin tunawa da irin waɗannan ayyuka. Wannan dai wato an sanya wannan dala 60,000 ne ko kuma 30,000 domin su zamanto ƙwarin gwiwa ga dakarun na ƙasar wato Iran, ko mu ce ga ƙasar Iran ɗin. Haka zalika, a ɗaya rahoton, Majalisar Iran ta amince da ƙudurin daƙile tasirin wato ƙasashen waje a ƙasar. Majalisar Dokokin Iran ta amince da ainihin tsarin wato wani ƙuduri da ake cewa zai taimaka wajen daƙile tasirin hukumomin leƙen asiri, gwamnatoci da cibiyoyin ƙasashen waje a cikin ƙasar. Kakakin majalisar Abbas Gudarzi ya ce an gabatar da ƙudurin ne domin kare Iran daga duk wani wato tasirin waje da aka iya shafar harkokin da za su iya shafar da ka iya shafar harkokin siyasa, tsaro da wato zamantakewa na cikin ƙasar. Tun a watan Yulin bara ne aka fara bayyana ƙudurin a gaban majalisar, sannan kwamitin tsaro da harkokin waje na majalisar ya amince da shi da rinjaye na ƙuri'u wato a watan Oktoba. Kakakin kwamitin Ibrahim Reza'i ya ce manufarsa ita ce ƙarfafa garkuwar Iran daga abin da take kallon katsalandan daga ƙasashen waje. Jami'an Jamhuriyar Iran sun sha bayyana damuwa a cikin shekarun baya wato kan abin da suke kira yunkurin hukumomin leƙen asiri na ƙasashen waje na yin tasiri na harkokin siyasa a ciki, zamantakewa da kuma tsaro na cikin ƙasar. A ɗaya rahoton kuwa, ƙasar Jamhuriyar Musuluncin ta Iran, kamar yadda batu ya bayyana, tsohon shugaban Iran Khatami ya goyi bayan yarjejeniyar ƙasar da Amurka. Tsohon shugaban Iran Muhammad Khatami ya kare yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Iran da Amurka, yana mai cewa ta haifarwa wato ƙasar da al'ummarta wata babbar dama da wato ta bai wata babbar dama da bai kamata a bari ta wuce ba. Khatami ya yaba wa Majalisar Kolin Tsaron ƙasar da kuma wato kwamandojin sojin Iran kan amincewa da yarjejeniyar, tare da yaba wa shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian saboda abin da ya kira jarumtaka wajen wato tunkarar wajen da abin da ya kira jarumtaka wajen tunkarar lamarin. Ya ce ko da yake ba za a iya amincewa da Amurka gaba ɗaya ba, ya kamata a tafiyar da wato irin waɗannan batutuwa cikin hikima da diflomasiyya. Ya kuma yi kira da a samar da wato zaman lafiya mai mutunci tare da magance matsalolin tattalin arzikin da ke addabar jama'a. Khatami ya yi gargaɗin cewa giɓin da ke tsakanin gwamnati da al'umma ya ƙara faɗaɗa a cikin 'yan shekarun nan, yana mai cewa rasa wannan dama na iya ƙara tsananta barazanar da ƙasar ke fuskanta. Haka zalika dai ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana ƙara buƙatar wato Qatar ta bari ta bincika ɓacewar direbobin jirgin ta uku a cikin ƙasar.
Kamar yadda a jiya ma mun kawo muku rahoto, domin abu ne mai mahimmanci, shi ya sanya ma a yau rahoton za mu ƙara kawo shi. Rundunar sojin Iran ta ce ya kamata Qatar ta ba ta damar tura tawagar bincike domin gano abin da ya faru da matukan jiragen samanta, wato na Iran guda uku da suka ɓace. Qatar ta musanta kwata-kwata cewa tana tsare da mutanen guda uku matukan jirgin, waɗanda Tehran ta ce an harbo jiragen da suke wato tukawa a farkon yaƙin da ta yi da Amurka. Wani kakakin ma'aikatar harkokin wajen Qatar ya ce an gano gawar ɗaya daga cikin matukan, kuma an gayyaci Iran domin karɓar ragowar gawar. Kuma an gayyaci ƙasar Iran domin karɓar ragowar gawar. Wannan musantawar da Qatar ta zo da shi, wato bayan wani wannan musantawar ta Qatar ta zo ne bayan wani wato janar ɗin Iran wanda ke jagorantar kwamitin sojin Iran mai neman mutanen da suka ɓace a yaƙin ya yi zargin cewa an kama matukan jiragen ukun da ransu bayan jiragensu sun yi hatsari a watan Maris, inda ake batun sun fice daga cikin jiragen, kuma wato Qatar ta kama su hannu biyu kuma da rayukansu. To masu saurare, kamar yadda kuka ji wannan batutuwa dai, wato batutuwa ne da suke ƙara nuna cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba dangane da wannan fafatawa da gwabzawa tsakanin ƙasar nan ta Iran da kuma ƙasar Amurka, inda a yanzu dai kan batun wato ƙwarin gwiwa da ƙasar Iran ta ƙara dakarunta kan cewa duk wanda ya kama ko kuma ya kashe sojan Amurka guda ɗaya, to zai samu wato kyautar dala 60,000 ga matan soji, waɗanda kuma suke maza sojoji wato dala 30,000, wanda kuɗaɗe ne masu yawa. Wannan tabbas abu ne da zai ƙara wa dakarun sojojin ƙasar Iran ƙwarin gwiwa wajen gwabzawa, domin tukwicin wannan kuɗi ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. Kuma haka zalika zai ƙara kawo wato haɗin kai da ƙwarin gwiwa tsakaninsu. Kuma tabbas idan har wannan abu ya tabbata, to fa tabbas zai bayi zuwa ga Amurka ta rasa wato sojojinta da yawa, in dai har wannan zakakuranci ya ƙara ƙaimi waɗannan sojoji suka fuskanci wannan al'amari. Haka zalika, cikin rahoton kun ji cewa majalisar Iran ta amince da ƙudurin daƙile tasirin ƙasashen waje a ƙasar. Duk wani abu da ya danganci tasirin ƙasashen waje a ƙasar, wato za su daƙile shi domin kawar da abin da suke ganin cewar akwai katsalandan ko kuma kutse cikin harkokin cikin gida na Iran, wanda babu shakka ko a jiya mun kawo muku rahoton yadda ƙasar nan ta Iran ta zargi ƙasar Faransa da yi mata katsalandan da kuma kutse kan harkokin cikin gidanta, inda ta yi gargaɗi da taka burki ga ƙasar ta Faransa, inda ta ce muddin ba su daina mata ba ko kuma wannan abu ya ci gaba, to za su ɗauki mataki daidai da abin da suke ganin shine daidai. Haka zalika, kan batutuwan da ya tattaunawa da ba ta da wani wato tsayayyen magana kan za ta ci gaba ko a'a, har yanzu bata fito ta bayyana ba, sai dai a jira nan gaba a ga mai hali zai yi, saboda dai wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, saboda ana kan wata gaba da Iran take fuskantar wasu al'amura wanda take ganin ƙasar Amurka na saba alkawarurrukan da dukkan ta ɗauka wanda ba ta cika shi. To masu saurari, me za ku ce kan wannan batutuwa? Mun gode. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun rahotannin labarai a koda yaushe.